Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya ce, shi kenan. Tare suka wuce ya raka shi masallacin ma'aikatar, ya yi alola ya shiga, shi kuma Suleiman ya koma ofis. Washe gari da wuri Alhaji ya koma, bayan ya ƙara yi wa Suleiman nasihohi akan rayuwa, musamman abokin da ya gansa a tare, hankalinsa bai kwanta da shi ba. Bai karɓi komai wajen Suleiman ɗin ba, ko wanda abokin nasa ma ya ba shi bai karɓa ba, cewa ya yi yana da kuɗin motarsa. Alhaji ya dawo ya tabbatar wa da kowa Suleiman na nan lafiya lau, aiki ne ya kama nan take. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Murja ta ji sanyi a ranta, sai dai zai zo yau, zai zo gobe, sai da ya shafe wata 3 cif babu saƙo. Ranan nan kwatsam ya duro kamar daga sama, har ya fara canzawa yana neman yin ƙiba. Tsarabarsa cikin jaka, kowa ya samu har da su gogo da mahaifiyarsa, kowa ya yi ta sanya masa albarka. Har ranar Lahadi da yamma ya yi shirin komawa. Murja ta yi ta roƙonsa kar ya ƙara daɗewa irin na farko. Ya mata alƙawarin hakan tare da bata kuɗi masu ɗan dama, ya ce ta ajiye ko da za ta buƙaci cin wani abu ko Jamila ko kuma lalurar rashin lafiya. Ya fito ya yi sallama da su Alhaji ba tare da ya ba su wani abu ba, su kuma ko tunanin hakan ma ba su sa ba cikin ransu. Amma tsarguwa ya sa ya ce da su, ku yi haƙuri fa mamanmu, kuɗin sun ƙare ne, sai dai wani zuwan in Allah ya kai mu. Ta wangame baki ta ce, haba Suleiman, yaushe aka fara aikin? Kuma banda abinka, wannan zannuwan da ka gwangwaje mu da su, ai sun ishe mu. Allah ya sanya albarka, ya kuma tsare ka da sharrin maƙiya. Alhaji ya ce, amin dai Suwaiba, kin ƙare magana, kai dai ka kula da kanka, ka kula da amana. Ka ji abin da na ce maka? Ya ce, na ji baba, sai na sake dawowa in Allah ya kai mu. Duk suka ce Allah ya tsare hanya. Ya miƙe suka fito a tare, Murja na tsaye tsakar gida saɓe da Jamila a kafaɗarta. Ya kama hannunta ya mata wasa, ya wuce suna ta masa addu'a, ita da mama. A shago ya ga Imam da Mudansir, ya tsaya ya musu sallama su ma, sannan suka wuce tare da Alhaji, sai da ya raka shi bakin titi sannan ya dawo. Wata ɗaya ya ƙare Suleiman bai zo ba, wani ya shiga shi ma har ya ƙare bai zo ba. Murja ta shiga damuwa, me yasa Suleiman ya saɓa mata alƙawari ne? Abin na damunta kuma tana mamakin hakan. Me yasa da bata damu da zamansa a wani guri ba, shi kaɗai sai yanzu? Gaskiya ta kasa gane dalilin hakan. Daurewa kawai take yi. ‘Yan kuɗin da ya bar mata ma sun kusan ƙarewa. Dan sau da yawa idan ta lura babu kuɗi a gidan, takan ɗauko ta ba da a yi cefane. Me zai faru? A ƙarshe wata na biyu ta fara fama da ciwon kai. Amai ya biyo baya, kowa ya dube ta, ya san ciki gare ta. Saboda haka, mama ta ɗauke mata wahalar Jamila domin bata daɗe da yaye ta ba.
Har yanzu tana taɓa rigima, a ɗakinta take yini take kwana. Da yamma Imam ya murmusa ta a baya su tafi Islamiyya su uku. Tun ana koro shi da ita har malaman suka haƙura suka bar ta, tana tsintan karatun a hankali. Domin sosai za ka ji tana yi a gida. Imam yana ta fama da ita yana gutsurar mata minti, yana bata tana shanyewa. Wannan karan ma watanni 3 Suleiman ya yi sannan ya zo gida. Ya iske Murja cikin laulayi, farin ciki ya kama shi, ita kuwa ta canza masa fuska. Sai da ya yi ta rarrashinta sannan ya samo kanta. Wannan zuwan ma ya kawo wa su mama sinƙin sabulai da mayukan shafawa. Sannan washe gari ya shiga kasuwa ya siyo musu galan manja da ledar magi, haɗi da tiyar gishiri. Suka yi ta sa masa albarka kafin Alhaji ya umarce shi da ya samu wani abu ya kai wa jama'an Dutsen Abba sannan ya gaishe su. Haƙiƙanin gaskiya bai yi niyyar zuwa ba, a tunaninsa ƙauren Juli kawai za shi ya dawo. Alhalin wancan zuwan ma da ya yi bai je gaida dangin babansa ba. Buhun omo ya siya, can ya fara sauka ya gaida su a tsaitsaye wucewarsa. Su kuwa murna kawai suke ta faman yi, suna masu alfahari da shi, ganin ya fita daban da kowa a cikinsu. Shi kansa ya daɗe da sanin hakan, shi yasa yake matuƙar ji da kansa. Bayan ya tafi suka yi ta rabon buhun omon nan, wanda saboda yawansu kowa gwangwani bibbiyu ya samu. Gida-gida aka rinƙa kaiwa tsarabar Suleiman daga birni. Wannan tafiyar ma da zai yi ya aje wa Murja kuɗi har sun fi na wancan karon yawa ma, saboda yanayin da take ciki. Ya sa ƙafa ya yi tafiyarsa. Hajiya Suwaiba na ganin yadda Murja ke fallo kuɗi take cin abin da take so, amma ko alama zuciyarta ba ta taɓa saƙa mata wani abu ba. Illa ma farin ciki Murja na samun abin da ya kamata. Mai juna biyu ta rinƙa samun abin da take so ma ai yana da kyau. Ita ma ba ta da rowa, domin duk abin da ta siyo ko mama ta sani ko ba ta sani ba za ta kawo mata, kuma ta tara yaran duka su ci tare. Tafiya ta ci gaba a hakan. Kusan Suleiman ya zaɓi watanni 3 su zama lokacin zuwansa gida, har watan haihuwar matarsa ya tsaya. Aka yi rashin sa'a bai yi daidai da lokacin dawowarsa ba, ai kuwa bai dawon ba, sai da kwanakin nan 23 suka cika. Ya zo gida lokacin Murja na da kwana 16 da haihuwar Maryam. Gaba ɗaya hidimar Alhaji ne ya yi ta. Bayan ya natsa ya gama shan gori wajen mai jego, Alhaji ya samu a falon baƙinsa yana shan iska. Ya zauna a gefensa suka ƙara gaisawa kafin ya ce, "An sha hidima ko baba?" Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Hidima ai an saba yin ta Suleiman. Allah dai ya ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta ci." Ya gyara zama yana faɗin, "Amin. Dama cewa na yi, bari in zo in tambaye ka. Ko nawa ka kashe sai in mayar maka, don na zo da 'yan kuɗi a aljihuna." Alhaji ya ɓata fuska, ya zuru yana kallon sa jim, sannan ya ce, "Ni za ka mayarwa da kuɗi na Suleiman?" Ya ce, "Ba wai ina nufin." Ya ɗaga masa hannu, "Dakata Suleiman, ko me kake nufi? Ni na fi gaban ka ce za ka mayar min da abin da na kashe maka. Me ka ɗauke ni ne? Amma lafazinka ya bani mamaki. Yanzu kai a ganinka har ka zama wani abu ko? Ba haka rayuwa take ba fa. Idan akwai sauran haukar yarinta a kanka, to ina mai jawo hankalinka da cewa ba a yi wa na gaba haka, kuma ka sani har yanzu kai ba kowa ba ne face Suleiman. Ka ji ni da kyau ko?" Jikinsa ya la'asar sosai ya sauke numfashi ya ce, "Ka yi haƙuri baba." Ya kaɗa kai ya ce, "Ni ba wannan ne ya dame ni ba. Zaman da kake yi wata uku uku ya fara damuna. Ya kamata ka sake lalafa Suleiman, ko kuma ka ɗauki matarka ku koma can da zama. Ni shawarar da zan baka kenan, sai ka je ka yi tunani a kai." Ya yamutsa fuska ya ce, "Ai dama akwai ƙishin ƙishin ɗin gwamnati za ta raba mana wajen zama nan da wata 2. Ina da niyyar in tafi da ita nima can. Ban dai faɗi ba ne kawai saboda abin bai riga ya tabbata ba tukuna." Ya ce, "To Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, amma magana ta gaskiya ko an baku ko ba a baku ba, dole ka nemi wuri ka ɗauki iyalinka. Ai iyali garkuwa ce ga duk wani ɗa namiji.
Amfaninsu baya ƙirguwa, balle a ba da misalinsu. Ya ce gaskiya ce baba, to na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ga wannan ka saka a aljihu. Ya zaro 500 ya ajiye masa. Allah ya yi albarka, ya ji ƙan magabata. Ya ce amin baba. Suka ci gaba da hirarrakinsu. Har yanzu gaisuwarsa a saɓule take saboda birkin da Alhaji ya taka masa. Kamar wasa maganar komawarsa Bauchi ta taso. Kwanansu ɗaya a Kankiya, Murja ta je yi wa mahaifiyarta sallama, ta kuma sanar da ita canjin muhallin da suka samu. Ko da ita bata sanya albarka ba, ta dai fita hakkinta. Basarwa kuwa ta yi ko a jikin Hajiya Aliya, yadda ta nuna a zahiri, haka Murja ta gama bankwana gari-gari inda danginta suke. Mama ta buƙaci a bar mata Jamila don ita ma tana son 'yar budurwa, kuma ta shaƙu da Jamila sosai. Babu abin da suka ɗauka illa sutura. Ranar tafiya sai da Murja ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Ita kuwa Jamila ɗaga musu hannu ta rinƙa yi. Bakinta har kunne sai Mudansir ne ma ya yi ta kuka, Imam kuwa ba shi da matsala tunda Jamilarsa na nan an bar masa, shi ma bai bai ɗin yake ta yi musu har motar da Suleiman ya ɗauko shata ta tashi. Tun daga nan rayuwa ta sauya ƙwarai da gaske. Suleiman ya yi tsadar gani tun yana wata 6 bai zo ba har ya kai ga yana rufe shekara ma. Ba zuwa ba saƙo ga mahaifiyarsa ma balle waɗanda suka sha ɗawainiya da shi. Duk lokacin da ya samu damar zuwa, Alhajin na yi masa gargaɗi akan kula da mahaifiyarsa. Ita kuma Inna Mairo tana masa faɗa akan kar ya zama kaza ciki goge bakinki. Sai dai sam huɗubarsu bata shiga zuciyarsa ba. Bayan shekaru 2 ya sayi mota. Wayyo, ita kanta Murja ta fara ganin canji tun daga wannan lokacin. Suleiman na ji da kansa, kuma abu mafi ɗaga mata hankali shine yawace-yawacen da yake yi. Dama can tana zargin yana yi ɗin, da mota ta samu sai abin ya tabbata. Ranta ya yi ta ɓaci, babu halin ta gaya masa gaskiya, ko ta faɗi wani sabon ɓacin ran za ta samu saboda irin maganganun da zai daddankara mata. Idan ta zauna shiru mamaki yakan kusan kashe ta, ta ce a ranta, dama haka samun kuɗi yake ga wasu ba, domin ji suke yi sun fi kowa a rinƙa faɗi ana ɗaukar kai ana ganin mutane ƙanana, ana jin warinsu. Sun manta cewa duk wanda ya ce shi wani ne, wallahi ba wannan ba ne. Lokacin da yake kallon mutane karmami, to su jaki suke kallonsa, wasu kuwa ɓoyewa ma suke yi, ba su son a ce su ɗin ne. Irin hakan ke sawa a girmama su, don kowa ya san an gaji sahihin arziki, ko da ma ita dukiya daban arzikinta daban. Allah ka ba mu mai amfani. A lokaci guda aka sa Mudansir da Jamila a makarantar da Imam ke zuwa. Imam baya gajiya da goyon Jamila. Mama ce ta faɗa, wai sai ka yi ciwon ƙirji ne Imam? Ka rinƙa barinta mana tana tafiya da ƙafafuwarta. Dariya yake yi ya ce, ba ta da sauri ne mamanmu. Ta ce ko nan da Islamiyya ne goyonta kake yi fa Imam, so kake yi ta sangarce ko? Ya kaɗa kai, mamanmu Jamila ai ƙarama ce, nan gaba ita kanta ba za ta so ma goyon ba. Ta tsura masa ido ta ce, ba dai ka so a faɗi ne, aure daɗi ko? To, Allah ya sa kar ta girma ta juya maka baya, don na lura auren nan da gaske kake yi. Dariya kawai yayi domin yana jin daɗi duk lokacin da aka ce Jamila matarsa ce. Suna aji 2 na firamare, Imam ya zana common interest ɗinsa ya tafi sakandare. Sun yi kewar juna ƙwarai da gaske, shi da 'yan uwan nasa, musamman ma dai Jamila. Haka dai suka yi ta karatunsu, kowanne yana ƙara wayo tare da ƙaunar junansu. Shekaru 2 a jere damina ba ta yi kyau ba, manoma sai godiyar Allah kawai. Alhaji Abdulrashid na ɗaya daga cikinsu. Ba ƙaramin hali gida ya shiga ba na rashin abubuwan buƙata na yau da kullum. A wannan tsakanin ne Murja ta sake haihuwar 'ya mace. Hankalin Alhaji ya yi matuƙar tashi don yana ganin ya kamata mama ta je Bauchi ta dubo mai jego. Yadda za a yin ya yi masa yawa, mama ke ta kwantar masa da hankali. Kwatsam ana sauran kwana 3 suna Inna Mairo ta zo da 'yan kayayyakin Bebi da atamfa turmi guda biyu. Mama ta yi tagumi ta ce, ai inna ban jin zuwa Baucin nan zai samu saboda kuɗi. Tun da saƙon haihuwar nan ya zo, Alhaji ke tsaye neman kuɗi, amma Allah bai sa an samu ba. Cikin tausayi ta ce, a to, tun da haka ne, kuɗin motar da zan ba Asabe sai in baki ku tafi tare da ke da Raliya. Ta ce, ai haka, idan ita ma tana son tafiyar fa. Ta yi ɗan tsaki, haba Hajiya, zuwanki ai ya fi nata muhimmanci. Dama adashi ne ban kwasa ba, tunda su Murjan suka zo na ganta da ciki, na ce ni zan kwashi na kusa da na ƙarshe. Kin ji yadda aka yi ma na samu kuɗin. Saboda haka ke ce zaki, uwar ‘ya, uwar angon ƙarni kuma. Ta yi ‘yar dariya ta ce, to Allah ya nuna mana lafiya, gobe kenan za mu tafi don a yi shirye-shiryen suna da mumuma. Ta ce ƙwarai da gaske, shi yasa na yo gaba na kawo miki ɗan abin da ya samu. In Allah ya kai mu gobe, Raliya na nan tafe sai ta taho miki da kuɗin. Ta ce, Allah ya kai mu lafiya, amin. A nan ta wuni Alhaji ya dawo ya same ta, suka sake maimaita zancen a gabansa, shi ma fatan alkhairi ya yi tare da yi wa Allah godiya da ya kawo masa mafita. Washe gari tun da ƙarfe 9 Raliya na Kaduna, mama ta shirya tsaf har da yara biyu za ta tafi da yake hutu suke yi, saboda Jamila ta je ta ga 'yan uwanta. Babu ɓata lokaci suka nufi tasha, suka faɗa motar Jos suka ɗauki hanya. Suna zuwa da yake adireshin wajen ba ɓoyayye ba ne, nan da nan mai tasin da suka shiga ya kawo su. Murna wajen Murja abin baya misaltuwa, ko dama bata sa ran za ta ga kowa daga Kankiya ba, shi ya sa ma bata ko tambaya ba. Suleiman ya dawo mota cike da kayan suna, dangin abinci, abubuwan sha da sauransu. Ga wani furɗeɗen rago yana harbin iska, shi kansa ya nuna farin ciki da ya gansu. Nan da nan suka haɗu da maƙwabta aka yi ta soye-soye, cincin da naman kaji da na sa gaba ɗaya. Washe gari aka sha shagalin sunan Hafsat, gida ya cika sosai, amma su mama da Raliya ne kaɗai 'yan uwa na jini, duk wanda ka gani daga maƙwabta ne. Sai kuma matan abokansa, to ai dole su zo, domin kowa ya san Suleiman da sakin hannu ga kowa a nan, musamman abokanan nasa. Inuwar giginya kenan, na nesa ka sha shi. Kwanan su mama 3 sannan suka yi shirin tafiya. Kayan suna da yawa Murja ta tanadar, su ta ce a kai a rabawa kowa ya samu. Haka ta ƙullewa Imam nasa daban ta ce a kai masa. Suna zaune ɗakin da aka sauke su da daddare. Suleiman ya sallama ya shigo, suka amsa, ya nemi guri ya zauna gefen katifa. Ana ta shiri ko mamanmu? Ta ce har ma mun ƙare ai. Ya ce to madalla, to ga wasu 'yan kuɗi a ƙara na mota. Ya miƙo mata naira 50 50 guda huɗu. Ta ce kai da kai hidimar suna Suleiman, ai da ka bar shi muna da kuɗin motarmu. Ya ce babu komai, ki karɓa kawai mamanmu. Ta amsa tana faɗin to Allah ya yi albarka. Ya ce amin, yauwa mamanmu. Na ce ko za ki bar mana Jamila ta gama hutu a nan ne? Cike da fara'a ta ce me zai hana Suleiman, ga ta nan ai. Da ka yi magana tun ɗazun ma ai da ban haɗa kayanta cikin jaka ba, sai dai kayan babu yawa ne. Ya ce kar ki damu, idan na fita na ƙaro mata wasu. To shi kenan, hutun dai saura kwana 12 ya ƙare. Ya ce babu matsala mamanmu. Ya jima nan suna ta faman hira har Murja ta shigo, ita ma ta zauna aka yi ta yi da ita. Sun jima domin sun kusan 12n dare. A kan dole Jamila ta zauna bayan tafiyarsu, ta nemi wuri ta raɓe ta yi ta kuka kamar hawayenta zai ƙare. Tun Murja na rarrashinta har ta gaji ta ƙyale ta. Ita kanta bata ga dalilin cewar a bar Murja ba in ban da fitinar Suleiman. A haka ya dawo daga kai su tasha ya same ta. Ya kamo hannunta ya dawo da ita ɗakinsa. Ya yi ta rarrashinta tare da labarta mata abubuwan da zai siyo mata har da keken hawa. Hawayen dai sun daina zuba, amma a ranta cunkushe yake, tana tunanin mama da Imam. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, bayan sallar la'asar ya ɗauke su a mota ita da Ummi ya shiga da su gari. A can ne ya zabgowa Jamila sayayya har da kekenta.
Murna kamar za ta haukace, abinka da yarinya. Tuni ta mance kuncin da take ciki, shi yayi ta koya mata keken har ta iya, ko da ma Ummi na da nata tuntuni. Sati 2 suka wuce, Murja bata ji Suleiman na maganar mai da Jamila ba. A ɗaki ta same shi bayan dawowarsa aiki ta fara yi masa maganar. Baban Jamila, ya kamata ka siyo wa mu da kekensa, ka yi ƙoƙari ka maida ta, kaga sun kwana 4 da komawa makaranta. Ya yi shiru kamar mai tunani. Ta nisa tana ɗan murmushi ta ce, ai na gaya maka ba zai yiwu ka maida Jamila da keke guda ɗaya ba, dole ka siya wa Mudansir nashi. Ya katse ta, wai ke wa ya gaya miki Jamila za ta koma? Ta yi galala tana kallon sa, ban gane ba. Fuska a murtuke ce, ta fa zo kenan, har na fara neman musu makarantar kuɗi ita da Ummi. Ta kaɗa kai ta ce, hakan bai dace ba baban Jamila. Wai ke ba ki ganin yarinyar nan bata san komai ba ne, har wani karatu ake yi a makarantar gwamnati? Kuma ki dubi jikin Jamila, yanzu har ta canza saboda tana samun abinci mai kyau tana ci. Amma ko da yaushe tuwo miyar daddawa, yaushe yaro zai yi kumari, fatarsa ta yi kyau. Zuru ta yi masa da wani ƙaton tagumi, ya kai aya ta jinjina kai ta ce, baban Jamila, ka kuwa san me kake faɗi? Ya ce, kar ki gaya min maganar banza don Allah, na ce na amshi ‘yata, idan akwai wanda zai ce wani abu ina jiransa. Ta ce, ba haka rayuwa take ba baban Jamila, ko za ka amshe ta, ba ta wannan sigar ya kamata ka ɓullo ba. Na tabbata baba da mamanmu ba su da matsala, idan ka je ka same su hankali kwance ka ce za ka ɗauko Jamilan nan, na tabbatar ba za su hana ka ba. Amma daga hutu ka ce ba za ta koma ba, gaskiya akwai nau'in raini a ciki. Ya watso mata harara ya ce, tashi ki fita Murja. Takaici ya sa ta miƙe ta waje kamar ta yi kuka. Ya ja dogon tsaki ya ce, ni da ‘yata? A'a, Allah ya min arziki ba za ta mora ba, sai in bar ta can tana wahala. Kwana 2 Murja na ta nuna wa Suleiman kuskuren abin da yake so ya aikata, har shawara ta bashi cewa gara ya maida ta gaba ɗayansu ya canza musu makarantar kuɗin. Take nan ya ba ta amsa, shi ba shi da ƙarfin biyawa ‘ya'ya uku kuɗin makaranta, babu yadda ta iya, hakanan ta sanya masa ido, har su Jamila suka fara zuwa makarantar kuɗi. Ai kuwa sai da aka maida ta baya, maimakon aji 4 da take, aji 2 suka dawo da ita. Suleiman ya wuni yana ciwon baki akan wannan komawa bayan da Jamila ta samu. Murja dai bata tanka ba, hasali ma ido ta sa masa ta ga irin bayanin da zai yi musu ranar da zai je Kaduna. Ita kanta Jamilar takan tambaya yaushe za ta koma Kaduna. Kai tsaye yake ce mata, ai ta dawo nan da karatu kenan. Can gida Kaduna shiru babu labarin dawowar Jamila. Alhaji ya yi ta faɗa yana ganin laifin mama da ta baro ta a can, bayan ta san halin Suleiman ba son zuwa Kadunan yake yi a kan lokaci ba. Kullum ran mama baya mata daɗi idan Alhajin na faɗa, domin ita ma tuni ta amsa laifinta, sai dai bata yi zaton Suleiman zai yi wasa da karatun da Jamila take yi ba. Tafiya ta yi tafiya har wata 2, daga nan tunaninsu ya fara sauyawa, sai dai ba su haƙiƙance ba, don ba sa zaton Suleiman zai iya aikata musu abin da ya yi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaiha Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.